Ga tanan ga tanan ku, an yi wani mutum mai suna Tanko. Shi dai Tanko ya kasance mutum ne matsoraci, amma kuma yana da shige-shige kamar ɓera a cikin ɗakin ajiyar kaya. Tanko yana da mata ɗaya mai suna Kande, don wasu ma ba sa kiransa da suna Tanko, sai dai su kira shi da na Kande. Tanko yana so a kira shi da wannan suna na Kande, domin banda mahaifiyarsa, to babu wata ɗiya mace da yake matuƙar so irin Kande. Hakanan Tanko ya kasance mutum mai barkwanci da iya ba da labari. Tanko yana da sana'o'i guda uku: yana kamun kifi, yana faskaren itace, yana kuma yasar rijiya. Duk lokacin da mutanen ƙauyensu Tanko suka zauna a inuwa, to kowa zai dinga tambayar ina Tanko, domin idan yana nan hira ta fi daɗi da kuma ba da abin dariya. Wata rana Tanko ya ɗauki kayansa sai ya fita kamun kifi bakin rafi. Yana zuwa sai ya iske babu kowa a rafin, amma kuma masu kamun kifi 'yan uwansa sun kakkafa tarkon domin kamun kifi. Tanko yana isa bakin rafi ya ajiye kayan kamun kifinsa, sannan ya tsaya tare da yin nazarin inda ba a yi tarko da yawa ba. Can ya hango wata bala a cikin ruwa, don haka sai ya washe baki saboda ya san irin wannan balar ta babban kifi ce. Sai kawai ya warware fatsarsa ya jefa ta a daidai wurin. A bakin fatsar kuma akwai wani abu da ya saka irin wanda ma masu kamun kifi suke sakawa don jawo hankalin kifi. Ya zo ya kama, sai fatsar ta riƙe shi. Yana jefawa kuwa sai aka kama fatsar. Yana ganin an kama fatsar sai ya yi murmushi. Ya kama ya fara janyowa, yana janyowa a zatonsa kifi ne. Sai da ya janyo fatsar bakin gaɓa, yana dubawa sai ya ga wani ƙaton kwaɗo irin budiddigi ɗin nan. Ko da kwa Tanko ya kalla ido ya ga ya ƙallar ido ya ga kwaɗo, sai ya ɓata fuska tare da yin tsaki. Ya ce, "Aikin banza, ashe ma ƙaton banza na kamo." Yana faɗin haka sai kawai ya ji an ce, "Ba ƙaton banza ba ne, ci gaba da janyowa." Tanko na Kande ya tsaya tare da waigawa damansa da hagunsa don ya ga wanda ya yi wannan magana, amma sai bai ga kowa ba. Ya sake duba hagunsa, nan ma bai ga kowa ba. Sai ya dawo da hankalinsa kan kwaɗon nan, ya ce, "Kai waye, waye yake maganar nan?" Sai ya ji an ce, "Fitar da ni, zan faɗa maka." Tanko ya ƙara cika da mamaki domin ganin cewa kwaɗon nan ne fa yake masa magana. Amma don ya ƙara tabbatarwa sai ya sake nutsuwa cike da ƙarfin hali yana duban wannan kwaɗo. Ya ce, "Wai kai ne kake wannan magana?" Sai kwaɗo ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ko da Tanko ya ji haka, sai kuwa ya saki fatsar nan ya fita a guje. Takalmin ƙafarsa ya ɗiba ya watsar da su domin tsoro da ya kama shi. Tanko yana bai tsaya a ko'ina ba sai da ya isa gindin wata ƙatuwar bishiyar ɗorawa. Yana zuwa ya faɗi cikin inuwar ɗorawan nan. Ya jingina bayansa a jikin bishiyar yana nishi da ƙyar da ƙyar. Ya ce, "Tabɗijan, tun da nake ban taɓa ganin abin da ya firgita ni irin wannan ba. A ce wai kwaɗo yana magana." Yana rufe baki kuwa sai ya ji an ce masa, "Haba abokina, ya kuma za ka gudo ka bar ni?" Tanko ya yi firgiti, ya firgita nan take. Da sauri ya duba bayansa kawai sai ya ga wannan kwaɗo tsugunne a bayansa, shi ma yana haki kamar yadda yake yi. Nan take sai Tanko ya faɗi, ya suma saboda tsabar tsurewa. Bai farka ba sai da aka samu kimanin sa'a 2. Tanko yana farkawa sai ya dinga wurga idanunsa, yana dubawa wai ko zai ga wannan kwaɗo, amma sai ya ga babu kowa shi sai shi kaɗai. Ya tashi ya kakkaɓe jikinsa zai tafi, sai ga wani maƙwabcinsa mai suna Ubale ya koro jakinsa, ya dawo daga daji ɗauke da itace. Yana ganin Tanko sai ya yi dariya, ya ce, "Na Kande sarkin kifi, na Kande uban wawaye." Na Kande ya ce, Kai ma ka haɗu da shi ne? Sai Ubale ya ce, wa kenan? Tanko ya ce, kwaɗo mana. Ubale kuwa nan take tuntsire da dariya. Tanko kenan. Kai fa baka rabuwa da abin dariya. Wane irin kwaɗo kuma? Kwaɗo mai magana mana, in ji Tanko. Ubale ya sake tuntsirewa da dariya. Kwaɗo mai magana kuma? A ina ka taɓa jin labarin wanda ya ga kwaɗo mai magana? Tanko ya ce, gani, ni nan na taɓa ganin kwaɗo mai magana. Ubale ya ce, yanzu dai ina za ka nufa? Idan gida za ka tafi, mu je. Ka ga na samu abokin hira a hanya. Ubale da Tanko suka kama hanya suna tafiya suna hira. Tanko yana yi yana waige-waige da tsoro. Da zuwan Tanko gida ya samu tabarmar kaba. Ya zauna ya yi shiru yana tunanin lamarinsa da kwaɗo. Kande ta zo ta zauna ta ƙura masa ido. Ta ga ya yi shiru. Ta ce, mai gida lafiya na ga ka yi shiru? Tunanin me kake yi haka? Tanko ya yi ajiyar zuciya ya ce, ai yau na ga abin mamaki Kande. Kin san me ya faru da ni kuwa? Kande ta girgiza kai ta ce, a'a. Ai sai ka faɗa min mai gida, ba zan sani ba. Tanko ya sake yin ajiyar zuciya a karo na biyu. Wato yau da na je rafi, sai na samu babu kowa. Nan da nan sai na kama murna, ashe murna dai za ta koma ciki. Ta ce, ina sauraron ka, me ya faru to? Ya ce, ko da na jefa fatsata, can sai na ji na kama abu ina murna, na zata kifi ne, ashe ƙato na kama. Sai da na janyo sai na ga ashe kwaɗo ne, irin na mulan nan. Kande ta ƙyalƙyale da dariya. Kwaɗo kuma mai gida? Wane irin kwaɗo? In ji Kande. Sai Tanko ya ce mata, kwaɗo ne wallahi, kuma ba a nan abin ma ya tsaya ba. Shi wannan kwaɗon ƙato ne kuma yana magana. Kande ta yi maza ta ja baya da sauri tana kallon Tanko. Kai mai gida, ni fa daɗina da kai akwai sharara ƙarya. Kai tun da kake a ina ka taɓa gani kwaɗo ya yi magana? Tanko ya ce, da gaske fa nake yi ba ƙarya ba Kande. Ta ce, ni fa ban yarda ba. Idan kuma gaskiya ne to ka tashi mu je ka nuna min shi. Ko da jin haka sai Tanko ya ƙara tsorata, musamman ma da ya ga Kande ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin ɗankwali. Ya ce, sai dai ki je ke kaɗai, amma ni wallahi ba inda zan je. Ta dawo ta zauna tana faɗin, ahaf, ni ai na san zancen ƙanzon kurege kake min. Amma in ban da kai ma mai gida, ka maida ni wawiya, to ta yaya ma za a yi ka zo ka ce min wai ka kama kwaɗo mai magana a cikin ruwa kuma na yarda? Tanko dai ya ji an ƙaryata shi, sai ya yi dariya ya ce da ita, dama na so in baki tsoro ne, to ashe na manta ke ɗin jaruma ce. Kande ta miƙe tana faɗin, bari ma ka ga in je in yi aikin gabana, idan na biye ka sai ka shiriritar da ni da yawa. Ta tashi ta koma cikin ɗaki ta ɗauko dawa a cikin tire ta zo ta zauna tana tsintar tsakuwa da datti tana zubarwa a ƙasa. Shi kuma Tanko sai ya kishingiɗe, ya jawo wata tsohuwar radiyo ya kunna domin ya ji labarin duniya. Ana nan ana nan wata rana lokacin bazara, Tanko yana kishingiɗa a tsakar gida kan buzu yana cin soyayyar gyaɗa. Sai ga Kande mai ɗakinsa ta fito daga cikin ɗaki. Tana fitowa ta kalli Tanko cikin shagwaɓa ta ce, mai gida, mai gida, karan girki fa ya ƙare, ka je ka ɗauko a gona. Tanko ya washe baki ya ce, haba Kande, daina, kwantar da hankalinki, yanzu zan tashi in tafi. Ta ƙaraso ta zauna inda yake, ta sa hannu ta kwashi gyaɗar ta fara ci. Amma za ka ɗebo da yawa ko? In ji Kande. Sai Tanko ya ce, me kenan? Ta ce, karan mana. Ya ce, kamar ya kike so in ɗebo? Kin san ni jarumi ne, Don haka faɗi irin ƙaton damin da zan ɗauro na kawo miki. Ta ce, ka ɗauro da yawa dai. Nan take Tanko ya ce to. Ya miƙe ya ɗauki igiya ya fita ya kama hanyar gona. Yana tafe yana waƙa shi kaɗai kamar yadda yakan yi a duk lokacin da ya fito daga gida zai tafi gona. Yana cewa, sai ni na Kande ikon Allah, ikon Allah, wayyo na Kande, sai ni na Kande, uban Maryama na Kande, uban Huraira na Kande, mai abin mamaki na Kande, Sani na Kande ikon Allah, ikon Allah, ikon Allah. Haka ya ci gaba da tafiya yana ‘yan waƙe-waƙensa, shi kaɗai babu mai amsa masa. Har ya fita daga cikin gari ya yi nisa, bai daina rera waƙoƙinsa ba. Duk wanda ya haɗu da shi sai ya yi dariya ya ce masa, na Kande. Shi kuma sai ya washe baki yana dariya, saboda farin ciki an kira shi na Kande. Ana nan ana nan Tanko na Kande yana cikin tafiya a hanyar gona, sai ya yi tuntuɓe ya faɗi. Amma da yake cikin yashi ne, bai ji ciwo ba. Ya tashi yana kaɗa jikinsa, sai ya ga Sule a gabansa. Tanko ya kai hannu ya ɗauki Sulen nan, yana jujjuya shi yana faɗin, tsuntsu daga sama gasasshe, na samu na cin ƙuli-ƙuli. Ya saka wannan Sule a cikin aljihunsa, ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya sai ya iso gonarsa. Ya hau kan bishiya inda yake tara karan dawa. Ya turo wanda zai ɗaure a ƙasa. Bayan ya sauko ya ɗaura kararen, sannan ya duƙa da nufin ya ɗauka ya tafi. Sai ya ji karan da nauyi. Maimakon ya rage sai ya ƙi. Don haka ya yi ya yi ya ɗauka, amma ya kasa. Da ya yunƙura zai ɗaga karan sai hakan ya gagara. Can sai ga wasu fatake sun zo wucewa ta kusa da gonar. Nan da nan ya yi musu magana, suka kama mishi ya ɗauki kara ya kama hanya. Yana cikin tafiya sai guguwa ta taso ta turnuƙe gabansa, amma duk da haka bai tsaya da tafiya ba. Ko da guguwar nan ta iso gare shi, sai kuwa ya ji an yi sama da shi tare da wannan kara da ya ɗauko. Tanko ya shiga kururuwa yana sabbatu, amma tuni guguwa ta yi sama da shi. Zuwa can kawai sai ya ji ya faɗo ƙasa. Ko da ƙura ta lafa bayan wani lokaci, sai ya gan shi a bayan wani dutse. Ya buɗe ido sosai, ya kalli wurin sai ya ga babu gida gaba babu gida baya. Nan fa Tanko ya cika da mamaki. Ya duba ko'ina ya ga bai ga karan da ya ɗauko ba. Sai kuma hankalinsa ya tashi. Don haka ya fara tunanin hanyar da zai bi don ya koma gona ya ɗebi kara ya kai wa Kande. Domin ya tabbatar idan bai kai karan nan ba, ko ruwan ɗumi ba za ta dafa masa ba. Da ya tsaya ƙarewa gurin kallo, sai ya ga ai wata alƙarya ce ma ta daban da bai taɓa zuwa ba, taɓa zuwa wannan guri ba, inda guguwa ta kawo shi. Don haka sai ya shiga damuwa sosai, ya fara tunanin yadda za a yi ya koma gida, ya daina tunanin yadda za a iya kai wa Kande karan girki. Ya tashi ya fara tafiya yana waige-waige da dube-duben ko zai ga wani, amma har yanzu bai ga kowa ba. To masu saurare, taƙurƙus a nan za mu tsaya. Za mu raba muku littafin kashi biyu, wannan zai zama.